Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Bismillah.
Ka ce na ɗauka daga ni sai kai da kuma Allah ya a ciki.
Ai, honorable, so ne gaba ɗaya mu fahimci juna. Na so ne dama gaba ɗaya mu akwai su ma za su kawo su. Kar ka damu Allah. Bismillah. Bismillah. Ku yi haƙuri ba, ragowar yanzu za su taso.
Mutumin nan ya san ni abokinka ne. Saboda kuma ya zo da maslaha. Abinda nake so da kai, na san kana da fushi. Ka yi haƙuri a solo kair. Ka yi haƙuri a solo kair. Mu ga ya za a yi.
Alhaji, tun da ya zo da wannan maganar maslaha ce a sulu khair, sulu alkhairi ne. A yi haƙuri, a tsaya a saurare shi. Da zarar mun ci zaɓe Alhaji, ka san magana ta ƙare, ita siyasa dama haka take. Ka yi haƙuri Alhaji.
Mutumin nan zan taka in ji har gidansa?
A yi haƙuri.
In ji har gidansa?
A yi haƙuri Alhaji. A yi haƙuri.
Yanzu abin da za a yi Alhaji duk ba wannan maganar bace. Yanzu kawai abin da ya kamata mu zo mu je kawai. Zo mu je.
Ai ga san masu amma wa alaikum salam. Bismillah. Honorable barka zuwa. Honorable, bismillah, bismillah, honorable, bismillah, honorable, bismillah, bismillah, bismillah. Sannun ku da zuwa. Na san gabaki ɗaya mu a nan za ku yi mamakin dalilin da ya sa na kira ku don mu haɗu a wannan wajen. Kuma hakan ba wani dalili ba ne, illa mu gudu tare, mu tsira tare. Na san da cewa gabaki ɗayan mu a nan wajen 'yan jihar nan ne, kuma mu 'yan ƙasar nan ce tamu ta Najeriya, mu 'yan Najeriya ne, kuma cikakkun 'yan Najeriya wanda muke alfahari da ƙasar mu Najeriya. Kuma in ban yi kuskure ba, na san da cewa yawancin ku nan ma 'yan mahaifata ne, wasu tare muka taso. To, ba wani abu ne ya sa na ce mu haɗu ba, don mu tattauna, mu fahimci junanmu a matsayinmu na 'yan siyasa kuma opposition party daban-daban. Mu san da cewa rikice-rikice da za mu kawo a kan tafiyoyinmu da zub da jini da za a ringa yi a cikin wannan jiha tamu ba shi ne zai kawo mana mafita ga iyayenmu, 'ya'yanmu, ƙannenmu, kakanninmu ba, illa a yi ta asarar rayuwa. Wanda kuma a matsayinmu na musulmi, kuma wanda muke son ci gaban jiharmu, muke son ci gaban ƙasarmu, haka bai cancanci rayuwarmu ta kasance ba. Hakan ya sa na ce ya kamata mu zo mu zauna mu fahimci junanmu, mu zama adalai, mu haɗa kanmu waje ɗaya, mu cure waje guda, mu kafa sabuwar gwamnati wacce gabaki ɗayanmu a nan za mu amfana. Ga tun ma mai shigowa ya tafiya tare da mu, ci gaba muke so, ƙasarmu muke so mu fitar daga cikin wani hali, jiharmu muke so mu ɗora a ƙadami mai kyau. Don haka na ga ya kamata mu haɗu gabaki ɗayanmu a matsayinmu na cikakkun 'yan siyasa. Honorable, babu abin da za a ce maka akan harkar siyasa. Ka ga NEPU, ka ga PRP, yau kuma gashi ana ƙara tafiya da kai. Idan mu cura kanmu mun zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya ba, ina mai tabbatar muku da cewa wannan jiha tamu za ta iya faɗawa cikin wani yanayi da za a yi asarar rayuka, wanda kuma ba shi ne burinmu ba a matsayinmu na musulmi. Don Allah, ku yi nazari da irin abubuwan da na faɗa, ku duba ku gani. Wannan shi ne kawai.
Honorable.
Your Excellency.
Dama wannan shine dalilin da yasa ka tara mu a nan wajen?
Wannan shine muhimmin dalilin da ya sa mu haɗu mu tattauna a matsayin mu na shugabanni na waɗannan jam'iyyun da suke cikin wannan jiha tamu.
Haka ne. Amma kada ka manta, jam'iyyar ka daban, jam'iyyata daban. Kuma a yanzu idan na fahimta, kana tare da shugaban ainihin siyasarka.
Gaskiya ne.
Wancan jam'iyyarka.
Gaskiya ne.
To, da Allah shi ya amince da wannan alliance da kai kira. To ka gani ma ina shugabanta al'umma ne, kuma akwai shugabanni a jam'iyyata, saboda haka akwai buƙatar mu zauna tare da su.
Honorable, duk wani wanda zaka shawarta da shi ba laifi ba ne. Amma ina so ka san da cewa duk wani wanda zaka yi shawara da shi a bayan tunaninka da iliminka da sanin harkar siyasa ka yake, ko ma waye shi. Saboda tsohon ɗan siyasa ne kai wanda ka ga jiya ka ga shekaran jiya. Ka yi tafiya da NEPU, ka yi tafiya da PRP. So duk wani wanda zai baka shawara ko zai gaya maka magana bayan tunaninka ne da hankalinka, don kai ya gani ya kwaikwaya. Ko suka gani suka bi. In aka duba a girma ne daga aika girme. Kuma na da cewa siyasar ka ta daɗe kuma tana da tarihi. Wannan dalilin ne ya sa ka ji na yi wannan maganar. Amma ba laifi ba ne, don na san in Allah ya yarda manufar da na zo da ita ina kyautata zaton cewa in Allah ya yarda za ku amshe ta kuma za mu cimma nasara ga abin da muke so. Wannan shi ne kawai.
To shi kenan. Babu matsala.
Na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Don Allah, don Annabi, mu yi haƙuri, mu aje duk wasu makaman yaƙinmu. Mu haɗu waje guda, mu cimma burinmu ga abin da muke so. Wannan shi ne. Za mu iya shan ruwa, bari a kawo abinci don Allah a ci. Mu yi sallah. Salamu alaikum.
To, Honorable, muna godiya, mu za mu tafi.
Shigo jam'iyyar.
Lalle maganan nan da sake. Bari ya dawo.
Shugaban jam'iyya, tun da na shigo na zauna, na ga gabaki ɗaya ranka a ɓace yake. Me ke faruwa ne? Wannan zaman da aka yi ba.
Your Excellency, dole ne raina ya ɓaci. Raina bai taɓa ɓaci irin yau ba.
To.
Haba. Ya za ka yi mana haka? Ya za ka yi haka? Ya za a yi ka ɗauko maƙiyanmu kana ƙoƙarin cusa su a cikinmu? Kada fa ka manta, duk inda maƙiyi yake maƙiyi ne, ba zai taɓa son ka ba. Kuma ma har kana ƙoƙarin jawo su jikinmu, wai kana ƙoƙarin yi musu alƙawarin ba su wasu muƙamai. Ka manta da irin artabin da muka yi da mutanen nan? Kar fa ka manta, so kusan uku ana kai maka hari ana neman rayuwarka fa a wancan zaɓen da ya gabata. Ni kuma ƙanina fa sai da ya salwantar da rayuwarsa, sai da aka kashe shi fa. Ko ka manta ne?
Gaskiya ne, shugaban jam'iyya. Amma abin da nake so ka sani a nan shine, shi yaƙi ɗan zamba ne. Daga lokacin da makaho ya ce zo mu yi wasan jifa, to fa ina tabbatar maka da cewa ya yi karo da hogi ne a ƙafarsa. Sa'ilin nan ka sani ita siyasa gabaki ɗayanta yaudara ce da zamba a cikinta. Wai shin mecece siyasa? Siyasa zamba ce, yaudara, cin amana da rashin gaskiya a cikinta.
Daga lokacin da ka samu waɗannan abubuwan kai wa mutane, ka samu biyan buƙatarka, an wuce wajen. Me muke buƙata? Burinmu shine mu ci zaɓe. Ya kasance da cewa mu muka ɗora gwamnati ba wasu ba. Ya kasance da cewa mu muke da gwamnati ba su ba, ba wasu ba. Ta haka zai kasance da cewa mu za mu tsara mulkin mu ai ba wasu ba. Sai yanda muka ga dama za mu yanka, sai yanda muka ga dama za mu raba. Me kake ci na baka na zuba? Kai fa tsohon ɗan siyasa ne. Hakan na yi amfani da ilimina da hankalina ne don mu samu mafita. Wannan shine kawai.
Honorable, gaskiya ne. Wato na gane wannan shi ake kira lumbu-lumbu wutar ƙaiƙayi.
Wannan haka yake.
Na gano
Ka fahimce ni. Shugaban jam'iyya. Ta madalla.
A ni ba mahaukaci ba ne wallahi. Ha kawai. In yi sallar takalmi. A ba ma sallar takalmi. Ku dai da kuke kawai dai garin ku kuwa kuke. Mu ba muke ba wallahi. A ba. Eh a to wannan zan iya. In wanke karin wanke fuska, in wanke iya kafa kawai shikenan ko? Kai dakata likita. Kafin ka shigo nan gurin ka tattara ashar mai ƙarfi ka yaɓa ta ka zo ka zauna.
Ashir kuma kamar kallahu.
Baka iya ba ne in gaya ma yanda zaka ce? So nake kafin ka zauna ka ce jar babban uba sai ka zauna.
Jar babbar uba.
To samu waje ka zauna. Ka yi daidai wallahi. Allah ya ba da lada. Barka dai. Yawa. A'a, eh.
Akar makallahu.
Da ba kai wannan ashar ba, to da buƙatar ka ba za ta taɓa biya ba. Saboda shi aljani ɗan kuda ashar yake buƙata. Idan ka yi ta, to za ka cimma gaci. Kuma kafin ka zo an gaya mun komai.
Akar makallahu.
A dakata. Ai ba a mana katsalandan. Idan ka tashi ka zo nan, kai shiru da kunnanka. Zuwa kai ai ma aiki. Sakon ka ya zo tun kafin ka zo nan gurin. Aljani ɗan kuda zuwa gaya mun komai. Kana so ka tsaya takarar ɗan majalisa a ƙaramar hukumar ku. To idan ka cike wa ɗan kuda dukkanin sharaɗan nan, aljani ɗan kuda zai biya ba buƙata. Wannan shine magana gaskiya da gaskiya da zan gaya ma.
Akar makallahu, me yake so in maza gaya mun shari'a?
Takara za ka yi kuma za ka cimma gaci. To saboda haka idan har ka cike sharaɗan da na gaya ma, kai ne mutum da farko da za a bayyana ka ci zaɓe a wannan gari. Da sharaɗi guda biyu ƙwarara. Kaga na farko abu mai sauƙi ma shine za ka je za ka yi iskanci da mahaukaciya a kasuwa. Kaga wannan ai ba wani abu ne mai wahala ba. Za ka nemo hanji na macen sauro. Wannan kwa kar ka kunnan komai a ɗakin ka ka kwata ɗakin ka baka ajiye sauran in ya taru ka tantance.
Akar makallahu, ba zan iya tarayya da mahaukaciya ba a cikin kasuwa. Ba kuma zan iya samo hanjin macen sauro ba.
Ai abin da yake faruwa shi iskanci da zaka yi da mahaukaciya a kasuwa, ai ba za ka tafi kasuwar da jama'a dankan ba. Sai ka bari sai dare ya rufa lokacin kasuwa ta tashi, za ka je ka samu mahaukaciyar ko ka rufke ta ko kuma ka sanya za ka yi kai dabarun da za ka yi iskancin ana. Kuma hanjin macen sauro ai mu ba ma gane mu mutane. Allah ne isan hanjin macen sauro sai su aljani dan kuda. Ni ma su zan sa su je su kawo min. Da jiya ka zo ma nan cikin nan akwai hanjin macen sauro ya fi guda 70 a ciki.
Akan maka Allah, yanzu menene abin sarka da za a bayar?
A ai kada ka isa ka biya mu ba. Wannan abin ba za ka iya biyan mu ba. Saboda nan gidan da kake gani, ministoci, gwamnoni, shugabanni, kowa zuwa yake kuma ya karɓi aiki na kuma aiki yayi. Ballantana kai wannan kujera ta kama ai karamar kujera ce. Kuma ina tabbatar ma da kai za ka ci zaɓe kuma za a busa usur a ce wane ya ci zaɓe a wannan ƙaramar hukuma.
Alhamdulillah. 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 Masha Allah.
Kuma godiya ka godiya aljani dan kuda shine ma wannan ƙwazo ya kyautata ma ya ma aiki. Ai mu nan gidan a'a ai bana karɓar sadaka ne. Ajiyewa za ka yi, aljani dan kuda yanzu yanzu nan zai ɗauka. Kan ka tashi daga nan ma ya ɗauke.
Allah godiya muke.
Ba komai.
To malam, mun gode. Allah saka da alkhairi. Ka fitar da ni kunya, malam.
Ku gode a ɗan kuda. A'a, kuma ni ma dan kuda ne yake fidda ni. In dai kunya ce. Ba komai. Ai ni ban da kama dan kuda kaf kasan nan. Ai ko ni bana ba aljani dan kuda kuɗi hannu da hannu. Sai dai in ajiye mara ɗauka.
Baby, baby.
Na'am.
Ya kike?
Lafiya lau.
Wai ke me yasa ba kya kula mutane a cikin garin nan?
Ka san ni ina da saurayi kuma mun riga mun gama komai da shi.
Baby, in dai samari ne ki daina kula samari 'yan cikin ƙauyen nan 'yan ƙarya wanda ba su iya miki wani abu ba. Me yasa kike wani mu'amala da su?
Ni mun riga mun gama komai da shi, turowa zai yi.
To in ban da abinki, ni in tura iyaye ne yanzu in na yi wa abba na magana gobe sai ki gan shi a gidanku. Kin san me nake so da ke?
A'a.
Ki samu lokaci ki zo ɗakina mu samu mu yi magana mu tattauna.
A'a, babata ta ce kar na biyo kowa sai dai namiji ya biyo ni.
Ai wannan soyayya ce ta da ta can lokacin iyayenmu, yanzu an waye. Budurwa ce take zuwa gurin saurayinta su samu su yi magana, inda suka kai matsaya sai a je gidansu a yi magana, haka ake yi baby. Ki waye mana ke ma.
To shikenan, sai dai na sammace ta yanzu.
Yawwa, ki shammace ta kar ma ta san kin fito, kawai ki saci jiki kawai ki faɗo. Kin ji?
Shikenan.
Zuwa yaushe zan jira ki?
To shikenan.
Yawwa baby, to ina Baby, baby.
Sai an jima.
Baby, baby.
Sannu da zuwa.
Sannu malam.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
To alhamdulillah. Kin zo da ƙwan?
Eh, gashi nan.
To. Delu?
Na'am malam.
Ba ni wannan abin da zan fasa wannan ƙwan.
To malam. Malam gashi.
Yau.
Malam gashi.
Yawwa. Ba ni ƙwai guda ɗaya. Delu?
Na'am malam.
Zo ɗauki wannan tukunyar.
To malam.
Ba ni na biyun. Ba ni na uku. To. Kin ga na ukun ko? Kin ga gashi ne da wani gam da wani bata duk aka tarkata miki ƙasa a ciki. Na farko ba za ki haihu ba. Yanzu kina jin wani abu a cikin ki? To, daga yanzu kin fahimce ni? Ya zamanto ki dinga kame kanki, ba kowa zai baki abinci ki ci ba. Kin fahimce ni? Ko ba ko ina zaki zauna ki ta zance ba. Kin fahimce ni? Ki mutunta kanki, ki daraja kanki. Ina fata kin fahimce ni. Kana tare da mutum yana ƙaunarka baka sani ba ko bai ƙaunarka. Ya ce wancan ungo ko ci wannan ko kaza ko na barka ka ki ci. Kin fahimce ni? Kuma kin dinga lalura kenan. Kin fahimce ni kana har kwanan ki ya ƙare. Ba a so ki kai yanzu ba. Amma abin da nake so da ke, duk wanda ya miki tayin abinci kar ki ci, ki daina ci. Ko meye ko sarkin kwaɗayi ne a kanki ki haƙura. Don ta haka aka cutar da ke, kina da kishiya. Ko? To ta haka ta cutar da ke. Ba ta buƙatar ke ma ki zo ki haifi zuri'a ki ci gado. Duk akan haka kuke yi, ku daina. Amma kar ki daddare ki maida mata da martani. Allah ya taimake ki, Allah ya yi miki. Amma yanzu zaki zauna garau kuma zaki zuri'a kowa yanda kowa yake zuri'a haka zaki. Eh, in Allah ya so ya Allah ya kiyaye. Allah ya yaye. Allah ya sauke. Tafi da shi yake binne.
Malam, menene abin sadaka?
A'a. Abin da za ki je ki dafa wake ƙulu, ba zan karɓi komai a gurin ki ba. Ki je ki dafa wake ƙulu a yi sadaka da shi. So uku kina yi. In kishiyar taki ma ta karɓa ta ci ba laifi ba ne. Kin gane?
Na gode malam, Allah ya ƙara kusanci.
Yawwa, Allah ya rufa asiri. A ci gaba da istighfari. Eh, amma kar ki ƙoƙarin ki ce za ki maida mata abin da ta yi miki, ki ƙyale ta da Allah.
Na gode malam.
Ke, wai me kike ta wani zirga-zirga kike da ke? Na faɗa miki, Muhammad ba son ki yake ba, kawai yana miki wasa da hankali ne.
Ta ya za a yi ki ce Muhammad baya sona? Bayar ƙaunar da yake nuna min. Kawai shawara na nema a wurinki.
Lalle, kin yi nisa. Ina ga kin manta da waye mahaifin Muhammad.
Ina ruwana da iyayensa. Ni kawai shi nake so ba iyayensa ba. Don haka ni ba ruwana.
Akwai hanya guda ɗaya da za ki mallaki Muhammad.
Wace hanya ce ƙawata?
Akwai wani boka a kusa da mu can. Aikinsa sha yanzu, magani yanzu.
Allah ƙawata.
Za ki mallaki Muhammad.
To ba mu ga ta zama ba, mu tafi kawai tunda.
Zainab, ya gida, ya su gwaggo,
Na'am. Lafiyansu ƙalau.
ya makaranta kuma ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Na san za ki mamakin yadda aka ke ganni a ƙofar gidanku ba tare da kin san da zuwan baƙo haka kawai ba ko?
Gaskiya kam.
Good. Ba wani abu ne ya kawo ni wurinki ba illa in bayyana miki irin son da nake miki. Taɓa ganin ki da na yi sau ɗaya na ji kin kwanta min a rayuwata. Da fatan dai za ki karɓe ni hannu bibbiyu kamar yadda zuciyata ta karɓe ki hannu bibbiyu.
Ni ɗin kuma?
Eh mana.
Taɓɓiza. Rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa min asiri. Ni ƴar suwa a garin nan. Yadda matan garin nan kowa ke rububi suna son ka. Yau a waye gari a ce wai kuma ni kake so. Ai sai ka sa naɗa min duka. Babana ba kowa ba, ni ba ƴar gidan kowa ba, kaga ka rufa min asiri, ni gaskiya ba zan iya soyayya da kai ba. Ƴan matan da suke son ka suna da yawa, ka je ku yi soyayya da su.
Zainab kenan. Wannan ai ba hujja ba ce. Kin manta shi so yana da ra'ayi sai abin da ka gani kana so? Ni ina ruwana da suna so na. Duk da son da suke yi min, ni kuma ke na gani na ce ina so.
Kaga, ni kuwa na san so, amma ni gaskiya ni ba zan iya soyayya da kai ba. Saboda haka ina mai baka haƙuri, ni kaga tafiya ta ma kar a gamu da kai.
Ke yanzu tun ɗazu ina jiran ki ki zo sai yanzu. Ina kika tsaya?
To kai ka san baba ya dawo, in ya dawo kuma baya bari na in fita, kai ka sani fa.
Yana yawan sa miki ido kenan.
Eh mana.
To ba damuwa. Ya maganar alƙawarin nan?
Ba sai an yi aure ake wannan ba wai.
Wani irin aure? Ai kafin a yi aure ana ɗan taɓin gishiri ko ba haka ba? Zo ki gani. Zo baby. Taho mana. Haba baby. Yawwa zo. I love you.
Yanzu dai inda ɗaliban malam suke ta yawo kwararo kwararo.
A to, ba dole ba, ya je ya ja da wancan da ya fi shi yana aiki da aljanu. Shi baka duba fa, ba dole ba.
Gaskiya.
Wai ya gama ja da Malam Maro abu ne mai sauƙi a garin nan. Kaga almajiransa suke sha na kuwa. Anya ba can za mu koma ba.
Kawai yanzu kun san abin da za a yi.
Shawara kawai za mu yanke mu ma mu koma makarantar mu ce mun zama ɗaliban ko don mu ji daɗi. Amma ya kuka gani tunda wannan shawara ce dai a tsakanin mu.
Haka ya yi wannan
Hakan yayi.
To kawai mu tashi.
shawara ta yi.
Dama yanzu hanyar wannan budurwa tana nan a ƙasa.
To, gashi nan dai kana gani, kuma in ka ga yadda samari suke zuwa neman aurenta, ta ƙi bari ma, ta ma ƙi ta tsaya mata yadda a yi auren.
Ka san menene?
A'a.
Son kuɗi ne yayi yawa, ba tana son wani yayi tafiya ba. To burin ta ai ya dawo da kuɗi, ba tana son ta samu ta ci kuɗi ba.
Kwaɗayi.
Shi yasa ai take ta tunanin ai sai ya dawo za ta yi aure ai.
Kwaɗayi kenan.
Kwaɗayi ba kuma mabuɗin wahala.
Gaskiya ne.
Sosai.
Ni yanzu ku tashi mu je, mu ma mu je in girkin nan za a je a ja.
Malama asibiti, kin san dalilin kiran da na miki nan?
A'a.
Kin ga wannan ɓangaren ku ne na malaman lafiya. So nake a cikin asibitin nan naku duk wata ƙazanta idan Allah ya kai ki lafiya ki ɗebo min ita ki kawo min nan.
Kazanta kuma kamar wace iri?
Ƙazanta ita ce, bari in fasara miki. Ko ɗan tayin yaro, irin yaron nan da aka haifa sabuwar haihuwa, ki ɗauko shi ki kawo min shi nan. Ko kuma mahaifa wacce aka haifi irin ƴan biyun nan, ita ma ina buƙatar ta. Wannan ƙazantar da ya carkaf ita nake so ki kawo min nan zan yi amfani da ita.
To fa, lamarin nan yana da wuya, dole ne sai na haɗa kai da oganina, su kuma suna da matsala.
To matsala kuma ta me?
Suna da son kuɗi, kamar su yi ƙwace.
Ba kuɗi ba? In dai kuɗi ne wannan da Allah rabu da su, da Allah magana ce ta hirme za a ba su. Kai, kina ji na? Ki tashi ki je gida. Nan bayan ƙofar ku, ai akwai wata ƴar kwaba, irin kwaba ɗin nan da ake jawowa kuke ɗan buɗe wani abu kuke ɗaukar ajiya. To yanzu ki je ki jawo, za ki ga kuɗi a ciki da yawa. Ki ɗiba ki je ki kai musu. Ki je ki kai musu. Duk abin da za su yi. In kuma mutum kin bashi kuɗin ya ce bai yadda ba, ki zo ki ga ni na san yadda zan bin komar aljanu gurin.
Ka ce za mu ci karenmu ba babbaka, za mu yi yadda muka ga dama.
Kai, kaga in na aike ka dan uwarka wallahi ka sake tafiya bangon duniya langa. Wallahi Allah yana dube ka, wallahi nan karya ka wallahi. Ina aiken ka yanzu nan da ka fita minti ɗaya yanzu kana bangon duniya. Wannan iskanci ne. Kuma kullum ya kaje ka dawo magana ko wani tafi bangon duniya shari'a ha kawai ba gaira ba dalili. Ka je ka ɗauki kuɗin nan ka kai mata inda ka ji na faɗa, ka je ka aje mata a gurin yanzu yanzu nan. Kai sauri ka je ka kai mata saƙon nan a inda ka ji na faɗa nan, ka je ka aje a nan. Je ki saƙo ya je.
Wallahi ina auri Muhammad sai yadda na yi da shi. Kuma kullum sarrafa shi sai ya kasance a tafin hannun nan nawa. Sai yadda na ga dama da shi, sai na sarrafa dukiyarsa.
Muddin wannan ya miki aiki, sarrafa Muhammad ba sai tare da makulli ba. Ke dai kawai ki zauna a cikin shiri.
Allah ƙawata ta?
Shi ne kawai. Wallahi.
Ni kan abin da malam yake har ya fara bani tsoro. Gabaki ɗaya yana neman ya kauce hanya.
Ai ya ma kauce tunda har yana hulɗa da aljanu da wasu abubuwa.
Yau kwana 3 ina son mu haɗu da ku. Abin ya gagara, gaskiya malam ya kauce hanya.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Dan Allah malam na nan kuwa?
Eh, malam ya san da zuwan ku kuwa?
A'a, gaskiya ba mu taɓa zuwa ba. Yau ma shine zuwan mu na farko.
Sannan kuma aka ce idan har mutum ya zo nan buƙatarsa ta biya. Haka ne?
Wa ya gaya muku haka? Wanda ya gaya muku haka idan yana tantama, ni zan iya raba muku gardama. Tunda kuka zo nan, buƙatar ku ta biya kuwa. Mu je in yi muku iso zuwa gurinsa.
Ku jira a nan, in dai malam ne, yanzu yanzu nan za ku ga ya bayyana.
To shikenan, mun gode.
Ok, to shikenan, ba matsala.
Wai abokina, wai lafiya Muhammad gaba ɗaya kwana biyu na ga ka canza tun da na dawo garin nan.
Wato abokina, wani abu ne yake ci min tuwo a ƙwarya. A ce wai kamar wannan yarinyar Zainab 'yar gidan Malam Mudi, wai ni zan je in sa a yi sallama da ita ta fito in ce ina son ta, ta kalli tsabar idona ta ce wai ba ta so na.
To kai me kai gani a jikin wannan yarinyar Zainab? Ga manyan mata a garin nan, ƴar talakawa ma, ka tsaya kana ɓata lokacin ka har ka shiga cikin wannan damuwar, Muhammad.
Shine abin da yake ɓata min rai, kuma ba ta ganin irin tururin da matan garin nan suke yi a kaina, amma na buɗi baki na ce ina son ta, ko dan na zubar da mutunci na na ce ina son ta, shine za ta yi min wannan abu.
A ban san da ka sako ba. Yanzu ka rasa wacce ma, yanzu ƴar gidan talakawan nan kake so? Amma kad dai ita ma dai wani abu za ka yi da ita ka wuce wajen.
No, ita ba wani abu ne na ƙudirce a zuciyata ba, aurenta nake so in yi, santa nake fi sabilillahi. Na ga mahaifinta malami ne, in na aure ta ƴaƴana za su samu tarbiyya, shi yasa kawai nake son ta ba don wani abu ba.
To, Allah ya sa dai haka ne.
To amma abokina, yanzu ya kake gani? Me abin yi?
Amma ko in dai haka ne, hanya ɗaya tak za mu bi domin mu kawo wannan ƙarshen wannan matsalar. Hanya ɗaya ce. Kaf garin nan ba wanda bai san Malam Marwa ba. Aikinsa sha yanzu ne magani yanzu. Ka manta soyayya ta da Jummai?
Ok, na gane ta.
Shi ya yi min aikin nan ta dawo tana so na kamar ni.
Good. To in dai kana ganin hakan babu matsala, na shirya. Mu je gida mu ci abinci sai mu wuce wajensa. To shikenan, ba damuwa, mu je.
To ba damuwa, mu je mu ƙarasa.
Zai zo ba. Tun ɗazu muna jiran sa, anya zai zo kuwa?
Zai zo, yana cikin ɗaki ai zai zo mana, ki haƙuri.
Kai. Ta fi kare mutunci, ni na ci uban kai mun rai mutunci wallahi. Uban ka ma kan ya mutu ni ya bar wasiya in riƙe ka. Ƴaƴan marasa mutunci da ba ku gaji iyayenku ba. Haba da Allah. Aljanu na je ne rabon gado a Isra'ila. Rabon gado na je ne musu shine shi babban wai ban bar shi ya kwakwahe dukiya ba. Shine wani tankaɗo ne nan wajen saboda ba ɗan gadon mutunci ba ne.
Malam, na ce.
Dakatar Allah. Ai da abin da kuke faɗa ina jin ku. Wallahi ina jin ku. Daga Isra'ila nake, rabon gado na je ne wa aljanu. Na san komai. Da maganar da ake a can. Da nan da kuka zo kuke kuskus duk ina jin ku. Shiru ne muku na ƙyale ku. Ke Husna. Akwai saurayinki Muhammad da kike so. Na san komai. Ke Husna, akwai saurayinki Muhammad da kike son sa sosai, ki aure shi. Kuma an yi mar mata a cikin danginsa, matar da zai aura ma'ana kenan. Ke kuma shi kike so ki aura ki rayu da shi a cikin dukiya. Ko? Kina so ki rayu a cikin dukiya ki ji daɗi?
Yanzu dai malam to ya za a yi?
A'a, wannan duk ba na abu ne ai. Ai abu ne mai wahala ba mai wahala ba. Aikin zai yiwu. Abu ɗaya ne zuwa biyu. Maganar ce ta gaskiya sai an kauce hanya.
Haba malam, in dai akan Muhammad ne, ai a kauce ma nake. Komai zan iya.
To na ji daɗin wannan magana da kika faɗa. Kuma abin da zaki samu yanzu shine guda ɗaya. Zaki je zaki nemo likafani. Kuma za ku je ku nemo jinin haihuwa. Na uku, ke kike tafa da abun.
Ban fahimci na ukun ba malam.
Ban gane me kenan ba. Ka kunnen ke raɗa miki. Kin ye? Yawwa, to kin ji yanda abin yake. Kuma aiki zaki ji daɗinsa sosai.
Za ki mallake shi kuma zai zama mallakin ki ne. Ko uwarsa ba ta isa ta gaya mana ji ba.
Kinga, zo mu tafi.
Kin tabbata naka binne shi?
Na tabbata ranka ya daɗe, don har yaro na bawa kuɗi don ya bibiyan mun inda aka zo aka binne shi.
To ke za ki tono shi.
Ah, ranka ya daɗe, ba zan iya ba. Ka san mata fa ba sa zuwa makabarta, ku aka sani da wannan aikin.
Kamar yadda kika bayar nan kuɗi ya binne shi, ya zo ya gane miki, hakan ni ma zan baki kuɗi ki tono shi.
Ranka ya daɗe, wannan aikin ai sai kai, gaskiya tsoro nake ji, ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba?
A'a, ba zan iya ba.
To ni ba zan tono shi da kaina. Ki riƙe. Ki riƙe.
Wato ala gafarta malam.
Ina jin ka.
Abin da ya kawo mu wajen ka shine taimakon da ka saba shi za ka yi mana. Kwanaki taimakon da kai mun na ji daɗi kuma na samu soyayya, shine na kawo abokina amini na nace shi ma za a yi mar wannan taimakon. Ba mu da kowa sai kai. Amma waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi, ka gaya masa komai.
Wato akramakallah.
A'a, tsaya, tsaya, tsaya. Ai ni ba a zuwa nan a gayan komai. Kai da ka zo haka na ma?
Ina.
To abin da yake faruwa shine kai ina da labarin ka kafin ka zo an gaya min aljani dan kuda. Ya gaya min cewar yarinya kake so da aure, ita kuma ba ta mata kai ba ta son ka.
Abun mamaki.
Na gaske. To wannan ba na abu ne, za a cimma matsaya.
Alhamdulillah.
Kuma yarinya za ta zama taka mallakinka.
Masha Allah.
Za ta soka, iyayenta za su soka. Wani ma ɗan unguwa ko munafiki ko mai ƙaunarka dole kai zai bi.
Masha Allah.
Amma da sharaɗi guda biyu.
Na'am.
Dole za a je za a samu irin jaririn nan sabuwar haihuwa za a kamo.
Karamakallahu, ni a ina zan samu jariri ni da ba mace ce da ni ba?
Ai dama ba kai zaka nemo ba. Akwai aljani dan kuda, shi ke zuwa ya nemo ya kamo.
Yawwa.
Ka gane?
Haka
Sannan na biyu, za ka je inda sarkin garinku yake aski. In yayi askin sai ka tafi ka fike su ga inda suke zube su masa, sai ka ɗebo mu.
Karamakallahu, ni wannan aikin ya mun girma da yawa. Ku dai ku samu a samu su mutanen naka ka tura su, ni sai in ba da ɗan abu.
To ai dama abin na aljanu ne. Ai mu ban ba mu da yanda za mu yi a haka. Kai kai kai, ina wane mutum.
Masha Allah.
Yawwa.
Nawa za a bayar?
Duk abin da ka zo da shi in kaga za ka ajiye nan, shi zai ɗauka, shi zai kawo komai, shi zai ɗauka.
To sai dai yanzu ba mu zo da a shirya ba wallahi.
Za mu dawo a karamakallahu.
Ba komai.
Muka da amma a dan fara yin aiki.
Ka je kai, ka je dai kawai, ba komai.
Yawwa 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 yawwa. Za ta so dai.
In kuma kai malam. In kuma kai yake so ya yi ma aikin ka.
A ina ba a haka.
Wani abin da Haba haba a'a.
Ya yin sama soyayyarsa.
Za ku yi magana ko ba za ku yi ba? Ba za ku yi ba?
Rami. Rami.
A'a, kar ku yi ma tukun. Delu! Ba ni ruwan rubutun nan.
Malam gashi.
Delu. Yau.
Za ku yi magana ko ba za ku yi ba? To, ku yi magana. Mace ce ko namiji?
Namiji.
Namiji? Me ya haɗa ka da ita ka shiga jikin yarinya? Kai.
Ina ƙaunar.
Ya? Eh? Me yasa ka shiga jikinta? Kai da ba jinsin ka ba. Haka ƙaunar take? Ba a jinsin ku babu irin jinsin ku da zaka je ka shiga? Kana ƙaunar ta ƙaunar ce haka? Zaka zo ka cutar da ita ka lalata ta, dubu kamannin ta ba ta koma kamar biri.
Tana min kwalliya, tana shiga ban ɗaki da jin kiɗe-kiɗe.
A'a, to ba mace bace ita? Ba za ta yi kwalliya ba?
Tana min kwalliya, tana shiga ban ɗaki da jin kiɗe-kiɗe.
To in ta shiga ban ɗakin ku ta shiga? Kawai don zalunci.
Jin kiɗe-kiɗe.
Eh, a'a, da jin kiɗe-kiɗe da shiga bayi ba addu'a kuskure ne. Kuma kwalliyar mata ma a yi da ramba ɗauɗau kuskure ne. Ka fahimce ni? To abin da nake so da kai, musulmi ne kai ko kafiri?
Ba musulmi ba ne.
Ayya. A ubanka zance. Billahi allazi na ƙone ka. Allah ubanka. Haka.
Ta kakka kona ni.
She na ƙona ka.
Kakka kona.
To wallahi sai na ƙona ka. Ai wajibi ne ma fata-fata da kai da kai da iyalanka da kai da danginka gaba ɗaya sai fata-fata da kai.
Malam, kakka kona ni.
She na ƙona ka.
Kakka kona ni.
Sai na ƙona ka. Ya sunanka? Gaya min sunanka.
Har wajen.
Almugurgu. To ko a jinsi ba mu da wani almugurgu ma. Allah sai na ƙara tauye ka. Nan banza kun ƙara kare da ɗaya. Allah ya kare da ɗaya kafafun. Saboda kai ba musulmi ba ne kuma ka samu musulma mai son ƙauna, mai ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mai hidima da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka hau kanta ka dafe ta, ka hana ta sakar, ka hana ta sallah, ka ci uwaka. Wanda ka ci uwaka ne. Uwaka ne.
To zan fita. Malam, zan fita.
To fita. Ta ina zaka fita?
Ta hanci.
Hancin uwaka ne, ƙarya kake, ba za ka fita ta hanci ba. Fita ta kafa. Fice. Fita. In tsaya ka ji. Mi sharuɗa. Kana ji na almugurgu? Idan ka ƙara dawowa. Idan ka ƙara dawowa ka yadda in ƙone ka tatas. Eh? Ka yadda? To fita ta ɗan yatsa. Amma alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mama?
Ki riƙe mama.
Aisha. Ina ne nan?
Alhamdulillah. Delu.
Sannu.
Delu, ɗauko mun tukunyan nan.
To sannu.
Kina ji na? Aisha.
Na'am.
Sannu ko? Me kike ji yanzu?
Kaina ne ke ciwo.
To ki haƙuri zai daina. Kina ji na? Zan baki shawara. Kin ji Aisha? In za ki shiga banɗaki, addinin musulunci ya tanadar mana da addu'o'i da ake yi kafin a shiga banɗaki. Kina ji na? Kina ji na ko? Kuma in za ki shiga, ki dinga ɗaura kanki, kin ji? Ki dinga shiga. Kin fahimce ni? Ki daina yawan waƙoƙi. Kin fahimce ni? Gwanda ki dinga salatin annabi ko istighfari. Kin fahimce ni? Ko ki dinga jin tula'a ta alƙur'ani. Kin ji? Kariya ce babba ga dukkanin musulmi. Ina fata kin fahimce ni. Ki daina zuwa gidan masu gyaran fuska ko gyaran fuska kuke sa muku kwalliya ko? Ki je a miki kwalliyan nan ramba ɗauɗau. Kin gane shi wannan almugurgun matsiyaci duk duniya ba wanda ya kai shi iya kwalliya. Mace in ta kwalliya bin ta yake ya dafi, namiji in ya kwalliya bin sa yake ya dafi. Shi kawai kwalliya yake so. To kin ga amma kin kare kanki da wannan mummunan kwalliya ki fito ramba tsaitsai. Kin ga ai kin rabu da almugurgu ko? Kar ki ƙara yin haka, kin ji? Ba ma ke kaɗai ba, hatta ƴan uwanki da suke gida mata. A kiyaye, ba ma mata kaɗai ba, har ma maza da za su sa tirikwata su sa headphone su yi ciko a ka. Akwai aljani mai ciko, shi ma ɗafe su yake matsayaci. Ya ci mutuncin su ya lalata musu rayuwa. Kina ji na ko? To a kiyaye dan Allah, kin ji? A dinga shiga ta mutunci ta kamala. Ba wai lallai kina da aure ba. Yin hijabi da kare jikinki da mutunta jikinki shine darajarki a matsayinki na ƴa mace. Ƴa mace tana da matuƙar daraja da kima a addinin musulunci da kuma al'adar mu ta Hausa Fulani. Kin ji ko? A kare a kiyaye don Allah. Wannan. Gashi wannan. A turara mata shi kwana 7 nan.
Sannu malam. Godiya muke. Godiya muke malam.
Magani ne a dinga ba damuwa, a dinga yi mata turare duk kwana 7, kin ji ko?
Godiya muke. Za a kiyaye insha Allah.
Eh.
To shi kenan.
Insha Allah. Eh, insha Allah.
Godiya muke. Godiya muke malam.
Na gode.
An gode.
Amin.
Allah ya biya.
Amin.
To malam, nawa ne kuɗin sadaka?
Abin da nake so da ke, ko kwabon ku bana buƙata. Abin da za ku yi, kin fahimce ni? Idan Allah ya hore muku a samu wake da shinkafa a dafa.
To.
Kin fahimce ni? A ba almajirai. Almajirai da kuke ganin suna zuwa su yi bara, akwai bayan Allah a ciki, akwai kuma su kansu aljanun a ciki.
To shi kenan malam.
Kin fahimce ni? To saboda haka su ma a ba su sadaka.
To godiya muke.
Kin fahimce ni?
Za a yi.
Kuma a sa akwai masallaci a unguwarku ai.
Akwai.
To.
In Allah ya ba da iko da dama kenan. Kun fahimce ni?
To shi kenan malam.
Almajirai suna da matuƙar muhimmanci banda kyara.
To shi kenan.
Mutane ne masu daraja.
Amin.
Eh, kuma a samu ruwa, ɗebo ruwa a zuba ko kuma a sai buta ko tabarma.
Godiya muke malam. A ba da.
A kai masallaci a yi sadaka. Cikin yardar Allah sai a samu yayewar matsala.
To godiya.
Allah ya kiyaye.
Godiya muke malam, za a
Amin amin.
To
Inda wata
kiyaye insha Allah.
malam, mun gode, Allah ya saka da alheri malam, Allah ya sa fa haka, Allah ya saka da alheri, Allah ya tsare mutunci.
matsala kuma ba damu ba damu a kiyaye. Amin amin a kiyaye. Amin amin.
An gode.
A je a yi Allah yarda.
Za a yi insha Allah malam.
Mun gode.
Godiya muke.
Amin amin.
Allah ya biya. Insha Allah.
Inda wata matsala kuma sai a sanar da ni nan da kwana bakwan Allah yarda.
To shikenan.
Na gode, na gode ni ma.
Godiya muke. Godiya muke malam.
Allah ya tsare.
Allah ya
Allah ya ni ma haka.
Gode malam. Mun gode, mun gode.
Eh.
Allah saka da
Godiya muke
Na gode.
alheri.
Allah ya kiyaye. Lafiya.
La ilaha illallah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Na?
Kai, Aisha, Aisha. Malam shekarar ta 3 ko magana ba ta yi, ba ta shan ruwa, ba ta komai amma kalli. Aisha. La ilaha illallah. Wayo Allah, a nishadi nake yau Humaira ce magana. Aisha. Wayo Allah na daɗi. Kai, sai na ji wani abu a raina. Allah wallahi, malam, ni yanzu ban san me zan maka ba, ban san da abin da zan saka maka ba. Allah wallahi.
Jina?
Eh.
Ai bana buƙatar komai a gurinka.
Eh.
Sai abu guda ɗaya kawai da nake so ka yi. Ka ci gaba da istighfari da iyalanka gaba ɗaya a sa ido akan Aisha.
To.
Da wannan rambaɗaɗɗiyar kwalliya da suke yi da jin waƙa, in za a shiga ban ɗaki ba za a rufe kai ba.
Yau ba komai. Eh. Eh.
Su dinga shiga ta ba Garba dalili kamar ƴaƴa anna ba amfani.
Eh. To ba komai.
Su dinga killace kansu, ka gane? Suna shiga ta mutunci da daraja.
Eh.
In za a shiga ban ɗaki a kiyaye a addu'o'i.
To ba komai. To ba komai. To ba komai.
Juna. Eh, sai ga aljanu sun yi nesa da su. Kai ɗin nan yanzu da za a zaunar da kai zai wuya a ce za a tattara ba a samu.
To a to ni dama in za ka yi min ruƙe ai sai ka fitar da guda 100, 1000 ma za ka fitar. Ka duba yanda nake ha nake.
To ka gani? Ka gani?
Allah wallahi. Ya ne wallahi.
Kai ma kana da aljanu ne?
Allah wallahi. Ai ka san da mu da aljanun. Together. Shi yasa za ka gani a haka ni ma. To ya zan yi? Kwal kwal kwal. Billahi lazi sai carbin ya ƙare. Ka kuma zagayowa ba su gama fita ba kawai dai kai dai taba ya ce ga mutum. Allah wallahi ka ga mutum kawai. Domin aljanu ma baka same su a jikinmu ba.
To ashe ma ashe duk abin da ma ake holoko ne. Ashe kai ka kanga Aisha ma.
A biri boko ne wallahi.
Allah.
Allah wallahi.
Na kai min wani kallon banza kallon wofi ne.
A kan me ba zan kalle ka ba? Aikin banza wankan jaki, in ma an mai wankan ƙasa za a ƙara tila masa. Kai bari an gaya ma malam. Abin da ya gagare ka cikin ƙanƙanin lokaci ga wani malami can a gefe ya yi min. Kai kana maƙocina ka ƙi kai min abin da ya dace. Yadda ka ƙi kai wa magani ga can Allah ya ba ta lafiya a can gefe wani malami ya yi mata aiki. Kai kana maƙocina katanga ɗaya amma ka ƙi. Allah ya wajen wannan maƙotanka taka. Allah a ta warke.
Ba dai ta warke ba. Ta warke.
A samul kalau garau fa kai daga nan yanzu za ta iya zuwa har Kaduna da gudu saboda tsabar lafiyarta.
Ta warke. To kai kuma ko ƙofar gida yanzu ba za ka iya zuwa ba. Kana zuwa zan nan naɗe ka a gida ka koma kai kuma jiyar.
Kai baka isa ba sai in jefe ka da ayatul kursiyu. Ai ayar Allah ta fi komai, bari an gaya ma.
Ni za ka ga haka?
Na gaya maka.
To na riga ka karanta nan.
Na me?
Ayatul kursiyu.
To ina jin ka. Malam, dan girman Allah, dan Allah, dan annabi ka taimaka min. Dan Allah.
Kafin ni rahin mutunci ai.
A'a ina na fika.
Wallahi kafin ni.
A'a billahi ban ma san inda ake rahin mutunci ba.
A kafin ni na bar ma. Ba ka ce akwai malamin da ya fi ni ba koma gunsa.
A'a babu. Ai kai ne ƙurin kuskan ɗan bera a harkar malinta a garin nan. Kaf karkaran nan ba malami irin ka. Dan girman Allah a taimaka mu. Dan Allah.
Hanni za ka laka ce akwai malamin wai ni wai Allah wadaran haƙƙin makotaka. To ga haƙƙin makotaka nan na baka.
A haƙin makotaka banza ni ni ba ma magana wani haƙin makotaka ni dan girman Allah a taimaka mu.
A'a na baka, riƙe wannan.
Dan Allah ba dan ni ba.
To kana son din ƙyale ka?
Eh.
Abu ɗaya za ka yi mu.
To ko billahi ko mai zan maka. Allah.
In ka aka samu matsala a wannan abu wallahi inna nan ka tabar ma mahaifa fi ka can gani.
A'a ni billahi ko me kace in maka zan maka bari an ga maka. Ko cewa kai in dira cikin shadda wallahi taka alquran sai na dira.
Ba wannan ba ne.
Yawa.
Kana ji na?
Eh.
Matarka za ka saka zan aura na sati 2.
Eh.
Eh, ko kana ja ne in tafiya ta?
A kai malam ba maganar sati 2 kake ba.
Eh.
Na baka ma shekara 2.
Haba.
Alquran. Allah.
To shikenan.
Eh.
Ya kaji?
Na ji ni garau.
To kar ka ƙara haɗan da wani malami.
A ai ba komai, ai yanzu kai ne malami ga baki ɗaya, dan ni ban taɓa ganin ma wani malami ba sai kai.
Yanzu zan je nan ƙasa in dawo.
Yawwa.
Magunguna nake tsinka.
Ya amma malam.
Kafin da dawo na tabbatar ana ina jin kukan saki, ka sake ta kuma zan tafi bikonta.
Malam.
Ne.
Ai daga nan ka wuce gidansa ma zawarci. Aikin gama ya gama. Alƙur'an. Ai in dai magana saki ne daga nan wuce gidansa zawarci. Eh ba komai.
Jika.
Ba komai.
Na fi kare mutunci wallahi. Wallahi yanzu garin ya kama hayaki. Ni.
Salamu alaikum. Kai ka lafiya?
Ina fa lafiya. Yarinyar nan tun da ta fita sama da awa 3 har yanzu bata dawo ba, kuma ba halinta ba ne ballantana in ce ta tafi yawo, gaba ɗaya hankali na ya iya kwanta.
Ta ai ko zama bai kama ni ba. Duk inda yarinyar nan take sai na fita na duba ta na gano a inda take na gano ga ta ita kuma ba bai baya wace a cikin ta.
To ai ya zama dole ni ma in bi ta dole mu.
Ko kuma tana makwata ne.
Ai buɗaɗa zan yi mu tafi tare kawai.
Eh ai sai mu tafi tare. Tunda ke kin gama raina mutane ga kafa ta kan taki. Sai ki haƙuri ki zauna malama. Ni duk inda take zan je in duba ta ki. Wani ke ki za ya ciki. Ko ki ji ba ne. Kin yi wani takiki da kika ma an je buhun shinkafa.
Allah ya bayyana.
Wallahi kika biyo ni sai na zubga miki mari.
Allah ya bayyana mai gida. Daban yau daban ta gobe.
Kan'ana zuciya in